أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا Litinin 18 ga watan 7 2022 miladiya. A wannan rana insha Allah za mu gabatar da muhadara a wannan tasha tamu Guzurin Alkiyama, darasi mai taken "Shin kana yin sallar walha? Shin kana yin sallar walha?" Allah ya mana muwafaka, Allah ya sanya mu cikin masu yi, ya tabbatar da mu a cikin masu yi, ya sanya mu cikin wa'inda za a yi sakamako na alkhairi a kan yin ta duniya da lahira. Ya sallar walha take? Me falalar da aka samu na yin ta daga Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama? Menene lokacin yin ta? Menene lokacin kammala ta? Ma'ana, daga wani lokaci ake fara yi, daga wani lokaci ne in lokacin yayi ake so a dakatar da ita, kuma meye hukuncinta a shari'a? Fa salatu duha salatu nafila. Ya kai bawa mai neman kusanci zuwa ga Ubangiji, ka sani sallar walha sallar nafila ce, ta ɗau'i ce, laisat fardan, ba farali ba ce. Ya sanya baka jin sunanta a jerin sallolin farillai, ba za ka ji an ce a zahar, la'asar, magrib, isha, asuba, walha ba. Ita nafila ce. Wa ala sahibiha ridwanullahi ta'ala wa ujurun kathira. Ga wanda Allah ya sanya ya aboce ta yana da yarda Allah, zai sami yarda Allah da ladan Allah cincirundo mai yawa. Wahiya tusamma bi salatul awwabin, ita ce ake kira da salatul awwabin, ma'ana sallar masu koma ma Allah, sallar bayi masu koma ma Ubangiji. Wahaya sunnatun mu'akkada, to ga hukuncin ta nan, ita sunna ce mai ƙarfi, sunna ce a ƙarfafawa. Ba a so mutum musulmi ya zama na a rayuwar shi kwata-kwata bai ma san da ita ba ko baya yi, sai ya ɗau dogon lokaci ɗawili sannan ya yi. Ɗan dai yau in baka yi ba gobe ka yi, jibi in baka yi ba gata ka yi, ka dinga ɗan wuwurgawa. Kai da son samu ne ma ka tabbatar da ita a cikin ayyukanka na ɗa'a na neman kusanci zuwa ga Maula subhanahu wataala. Eh, ka yi ma Allah abin da ba dole ba domin ka samu ya baka abin da ba dole ba ne ya baka. Haka ake yi. Wa aqalluha raka'atan, mafi ƙarancin sallar walha raka'a biyu. Wa awsatuha, tsakatsakinta, arba'u raka'at, kai raka'a huɗu, biyu ka sallame, biyu ka sallame. Wa afdaluha, mafificin raka'o'inta, thamani raka'at, raka'a takwas. Wa haka za sallaha rasulu sallallahu alaihi wasallama. Wasu malaman sun ce wannan adadi na yin ta raka'a takwas shine abin da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya zaba ko ya fi. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Wa aktharuha, mafi yawancinta kuma, 12 raka'a, raka'a 12, kai biyu ka sallame, kai biyu ka sallame, biyu sau shida ka haɗa raka'a 12. Me ake karantawa a cikin raka'o'inta? Tuqra'u fi raka'atiha ma tayassara min qisari suwar. Ana karantawa a cikin raka'o'inta, raka'a biyu ka ɗauka, huɗu, raka'a shida, raka'a takwas, raka'a 10, raka'a 12, ko ma dai raka'a nawa ka ɗaukan makanka za ka karanta a cikin kowace raka'a ma tayassar, abin da ya sauƙaƙa, min qisari suwar, daga gajajjeran surori, ba'da al-fatiha, bayan ka fara yin fatiha da farko. Wa rawa Muslimun, Muslim ya rawaci hadithi mai lamba 1176 an Aisha, daga mai ɗakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, qalat, ta ce, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zamo yusalli duha arba'an, yakan yi sallar walha raka'a huɗu, wa yazidu ma sha Allah, wani lokacin kuma yana ƙarawa sama da huɗu gwargwadon abin da Allah ya so. Sai na ga wani lokaci kuma ba hudun ya ba. Wa rawal Bukhari, Bukhari ya rawaci hadisi mai lamba 1178, shi kawo Muslim Ya rawaici hadisin, hadisi mai lamba a 721. An Abi Hurairata radiyallahu an, daga Abu Huraira, Allah ya da a gare shi, qal, ya ce: Awsani khalili bi thalathin, badaɗayina, masoyina na ƙarshe, ya yi min wasici, ya yi min umarni da na kula da abubba guda uku. Wa'innan abubba guda uku ƙauna riƙe su kam kam kam, matakan mantan mantan, la ad'uhunna hatta amut, har na mutu ba zan bar su ba. Haka ya kamata manzon Allah ya ce ka yi abu, to ka riƙe, kuma mutuwa ka raba. Na farko, saumi thalathati ayyamin min kulli shahar, azumin kwana 3 a kowane wata. Kowane wata cikin watannin musuluncin nan 12, to akwai azumi guda 3 a cikin kowane wata. Wa salati duha, sai sallar walha, shine mahallu shahid, abinda muke magana a kansa. Abu na biyu da manzo Allah ya ce na kula da shi, inji Abu Huraira, ma'ana Abdurrahman bin Sakhar, shine ka kula da sallar walha, salati duha, wa naumin ala witrin, da kuma ka dinga yin bacci da wutirinka. Duk sanda za ka kwanta ka yi shafa'inka, ka yi wutirinka. In Allah ya baka iko ka farka cikin dare, ka dan dora da abin da ya samu, saboda baka da garanti, kana iya makara, kana iya daga baccin nan kuma sai ka fada baccin barzahu. Ka sallami dare, yawwa, kai aiki da damar ka, lokacin gaba ba naka ba ne, komai Allah na iya yi. Allahu akbar. وعن أبي الدرداء وأبي ذر الغفاري رضي الله تعالى عنهما. سيدنا أبو الدرداء سيدنا أبو ذر الغفاري، الله يرضى سو، سنشي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ƙala Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wannan hadithi ne kudusi: Ibna Adam, ya kai ɗan Adam, in ji Allah mahaliccinka, irka'ali min awwalin nahar arba'a raka'atin, kai min raka'a huɗu a farkon yini, ɗagawa hantsi kenan, sallah walha kenan. Akfika akhirahu, in kai min raka'a huɗu a farkon yinin ka ne kuma zan tsaya maka a ƙarshen yinin naka. Duk abin da zai zama fitina gare ka zan ije maka shi, duk abin da zai zama alkhairi gare ka da kake so zan tsaya maka, zan sama maka shi. Shine ma'anar wannan. Rawahu Tirmidhi. Rawa Tabarani an Abi Salma wa Abi Huraira, an Abi Salama wa Abi Huraira qala, Tabarani ya rawaci hadisi daga Abu Salama da Abu Huraira, qala, sun ce, qala sallallahu alaihi wa sallam, ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna fil jannati baban, hakika cikin aljanna akwai wata ƙofa, yuqalu lahu, ana kiran wannan ƙofa ad-duha. Ad-duha sunan ƙofa kenan, ad-duha. Kaji a jikinka in kana walha za ku haɗu kenan ko? Ad-duha, walha sunanta kenan, walha. Fa idza kana yawmul qiyama, idan yinin alkiyama ya kasance, nada munadin, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mai kira zai yi kira, Allah zai sanya shi ya kwalla kira, mala'ika ne. Aina alladhina yudimuna ala salati duha, ina wa inda suke dawwama, suke makalkale masalla wala, kullun he sun bayar da ita, sai dai mantuwa ko rashin lafiya. Hadha babukum, wannan ita ce ƙofar ku, fadkhuluhu, ku biyo ta nan ku shiga, ku ci, ku shige wannan ƙofa, fadkhuluhu, ku shiga ƙofar. Allah ka ciyar da mu, Allah ka ciyar da mu. Eh jama'a, in muka nace muna yi, to Allah zai taimaka mana mu ƙara rayuwar mu har ta je ƙarshe rayuwar muna yi. In muka ƙara rayuwar mu da wannan kyakkyawan aikin, Allah zai tashe mu a kansa, zai ba mu ƙofa, zai zaɓa mana ƙofar da ta dace da mu a matsayinmu na masu yin walha, zai ba mu ƙofa walha, ta nan za mu taka ƙofa ta alfarma mu bi mu wuce. Allah ka ciyar da mu. Menene lokacin yin sallar walha? Daga wani lokaci ake fara yin ta? To malamai sun ce ba'da shuruqi shamsi bi rubu'i sa'a, bayan rana ta bullo da kwata da minti 15, tana fitowa hika ba ta minti 15, ta kai ƙida rumhin, gwargwadon goron mashi kenan. To lokacin fara ta yayi. To daga wani lokaci ne za a haƙura sai kuma gobe? Na'am, wasu malaman suka ce ya rage minti 15 a yi kiran sallah azhar.
To sai a yanke ta, shikenan kuma sai gobe idan Allah subhanahu wataala ya kai mu sai a dora. Allah ka tabbatar da mu ayyukan da'a, kuma kai mana taisiri, kai mana tashili a cikin aiwatar da su, ka ba mu ikhlasi da dawwama a kansu, ka ba mu yardarka saboda arzikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ihdina fi man hadait, وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجا ولا منجا منك إلا إليك، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعله لنا صدقة جارية يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. والسلام عليكم. Kar a manta da subscribe na wannan tasha da taɓa alamar ƙararrawa insha Allah.